Addu'a, muka yi ta mata addu'a. Daga nan sai nake tambayar ta me take ji, ta ce gabanta zafi yake, kamar an kunna ma, kamar an sa mata wani abu na kamar dai oven ɗin burodi. Don haka matuƙar zafi take ji a gabanta, sannan kanta na mugun ciwo. To daga wanga bayani da ta min kawai sai ta kama girgiza, jikinta, cinyoyinta suka kama girgiza, haurunta na sama suna bugun na ƙasa. Daga nan kawai sai ta hita hayyacinta. Siffar matar shine ta zo da niƙabi, ta zo da hijabi baƙi da niƙabi, sannan kuma da yaro ko yarinya goye a jikinta. Matata ba magana ta yi mata ba, bata bata ruwa ba, bata bata komai ba, wanda wataƙila da ta bata ruwan da wani labari ne ake yi ba wannan ba. To bata bata ba. Shigowar da ta yi ta yaye labulen ta ce a bata ruwa, sai matata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Murtala Muhammad Bello Gusau.
A jiya akwai wani abu da ya faru a wannan unguwar. Mene ne ya faru?
So ni mazauni Gusau ne a jihar Zamfara, a wata unguwa da ake ce mata Tsohuwar Kwata. Kuma actually abin da ya faru a kwanaki 5 ko 6 ko wani abu makamancin wannan da ya wuce, akwai wani bawan Allah wanda ina yin following ɗin shi, ana ce mishi Abubakar Sadiq. Ya yi bayani ko kuma ya yi turo wani audio, wanda audiyon yake nuna wata mata a Bakori, ko kuma wani abu ya faru a wani gida a Bakori, wanda an ka samu wata mata ta shiga a wani gida ta nemi a ba ta buta ta shiga banɗaki ko bayi ko makewayi, wanda daga shigarta tana fitowa sai matar gidan ta yanke jiki ta faɗi. Allah ya sa na tsaya na saurari wannan audio ɗin daga farkon shi har ƙarshen shi, kuma wannan ya taimaka min ga abin da ya faru jiya a gidana. Abin da kuwa ya faru jiya a gidana, bayan sallar la'asar, bayan na ɗauke ruwa, matata ta gama ɗan ayyukan da suka shafi gida, tana da ma masu riƙa mata ayyukan gida, sai aka gyara gidan kuma suka fita. Daga fitarsu sai ga wata mata ta shigo, wanda a ƙa'ida ta musulunci idan ka shigo a gida, ko namiji ne ko mace ko ma waye yake son shiga gidanka, ya kamata ya fara yin sallama, kuma ya tsaya bakin gida ko cikin zaure ya yi sallama. Matan nan ba ta yi haka nan ba, sai kawai ta shiga cikin zaure, ta wuce zaure, ta shiga tsakiyar gida, ta wuce tsakiyar gida har ta je bakin falon ƙofar ɗakina ko ƙofar ɗakin madam ɗita, sai ta yaye labulen, sai ta ce mata ki bani ruwa, ki bani ruwa. Tana goye da wani yaro ko yarinya, ba za mu iya gane shin yaro ne namiji ba ko yarinya ce mace, amma dai buɗe bakinta sai ta ce ki bani ruwa. Cewa ki bani ruwa ɗin nan, sai matata ta miƙe, tunda na kunna mata wancan audio ɗin ta saurara, sai ta miƙe sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sau uku. Sai ta ɗauki yaro mu ƙarami Aliyu Haidar ɗan wata 11, sai ta yi ƙuryar ɗaki da shi, sai ta samu kulli ta rufe ɗakin. Daga hakan mataki na biyu da matata ta ɗauka shine sai ta kira ni ta waya, bata same ni ba. Sai ta kira wani ƙanina wanda yake ƙofar gida ta waya, wai shi tana ringing don tana jin murya ta, shi ma bai ɗauka ba. Daga nan sai ta kira mahaifiyata take gaya mata ga halin da ake ciki. Sai mahaifiyata ta ce kada ki bata ruwan, ki jira ni in zo. To da yake mahaifiyata tana da baƙi a gidanta, kuma gidan mahaifiyata yana laƙe da gidana. Kafin ta zo dai sai Allah ya sa matan nan dai ta yi ƙasa ko sama, wanda dai har da suka zo suka bincika ba ganta ba. Ana hakan sai na dawo, da na dawo sai na shiga gidan mahaifiyata, ban san abin da ka faruwa ba. Sai matata ta isko ni ta ce min ga fa abin da ka faruwa kuma ba ta da lafiya. To daga nan sai muka taso muka shigo gidanmu. Wallahi muna shigowa gidanmu sai ta yanke jiki ta faɗi, sai ta riƙe ɗan ɗanta ƙarami, akwai wani yaro nawa ƙarami Umar Faruk, bai wuce shekaru 3.5 ba haka, sai ta riƙe shi take min wasiya ta ce dan Allah ka kula min da yaran nan, mutuwa zan yi, ka tabbatar da sun yi makaranta, mutuwa zan yi. Sun ce baki mutuwa. Sai na rungume ta haka ina yi mata addu'a, sai na kira shi Abubakar Sadiq ɗin nake tambayar shi, da Allah da wancan abun ya faru wani mataki ka ɗauka? Sai ya ce a'a, matakin da suka ɗauka shine addu'a, don haka ko ni a ci gaba da addu'a. Jin hakan sai muka zagaye ta muka ci gaba da yi mata addu'a, aka kawo ruwa a kofi ina yi, waɗanda annan tare da ni suna yi, aka ci gaba da yi mata addu'a, wanda mun ɗauki tsawon minti 45 gaskiya ba ta san inda take ba. Matakin farko da ta fara gaya min mata addu'a, muka yi ta mata addu'a. Daga nan Sai nake tambayar ta me take ji, ta ce gabanta zafi yake kamar an kunna ma, kamar an sa mata wani abu na kamar dai oven ɗin burodi. Don haka matuƙar zafi take ji a gabanta. Sannan kanta na mugun ciwo. To daga wanga bayani da ta min kawai sai ta kama girgiza, jikinta cinyoyinta suka kama girgiza. Haurunta na sama suna bugun na ƙasa, daga nan kawai sai ta fita hayyacinta. So sai muka ci gaba da addu'a, muka ci gaba da addu'a wajen minti 45, wanda daga bisani Allah ya sa hankalinta ya dawo. Sai in ce to tunda hankalinki ya dawo ke ma ki yi addu'a. Don haka sai ta zama tana yi muna yi har ta ɗan samu natsuwa. Sai na ce yanzu me kike ji? Sai ta ce ciwon kan ya ragu, zafin da take ji ya ragu, sai dai tana jin fitsari ba ta iya yin fitsari. To daga nan sai na kira wani likita wanda nake yi mashi bayanin ga halin da ake ciki, sai ya ce a ce ta ɗan kwanta ta samu natsuwa. Firgici ne, ya ce idan hankalin mutum ya tashi fitsarin shi yakan ɗauke. To daga nan sai na kwantar da ita, sai na ɗauko mashin sai na hita, sai na je Central Police Station da ke Gusau, wanda na je na yi musu bayani ga halin da ake ciki ga abin da ya faru, na dai report a taƙaice, don nan ma na yi sallar magariba a masallacinsu. Daga nan sai na biyo gida, sai na zo na shiga masallacin mu na yi sallar isha'i, kuma na miƙe gaban masallacin ne delivery ɗin mutane cewa ga issue ɗin da ya taso, ga halin da ma ni iyalaina suke ciki, saboda mutane su kiyaye gidajensu su kuma kiyaye waɗanda za su zo da niyyar neman taimako. Wataƙila wasu ba taimakon suka zo ba, sun zo ne da niyyar su cutar da kai matsayinka na ɗan adam. To wannan dai shi actual abin da ya faru, wanda har dare tana kwance har 12 na dare ba ta iya fitsari. Da na sake kiran likitan ya ce a ce ta kwanta ta yi bacci, wanda ya ce ma damar dai ta kwanta ta yi bacci to insha Allahu ta'ala za ta tashi tana iya yin fitsari. To haka dai muka kwanta wuraren 12 na dare, da na ji sallar asuba, da asuba na ji sallar asuba, bayan na dawo sallar asuba na tada ita, na rake ta makewayi, ta yi fitsari kaɗan kamar ko ta ƙaramin yaro, kamar yadda ƙaramin yaro ke yi, ta yi fitsari kaɗan kuma still tana jin zafi. Sai na sake kira ne nake gaya mishi ga fa halin da ake ciki, shi likita nan sai ce ta yi bacci, ni ce ya ce ya ta yi bacci, ni ce gashi gashi, ya ce to wa ya ce a tada ita? Sai ce ai shi bai ce a tada ita ba, don haka in ba ta umarnin ta koma ta yi bacci, idan tana da yaro a ansa, idan tana da wani commitment a jaye ta daga commitment ɗin. Wanda hakan aka yi, aka ɗauke yaron ƙarami aka bar ta ta kwanta bacci, wanda still har yanzu dai bacci take yi, wanda ya ce insha Allahu idan ta farka za ta iya yin fitsarin, wataƙila abun zai zama a hankali a hankali har zuwa yau ko zuwa gobe za ta iya warwarewa. Wannan a taƙaicen taƙaitawa shi abin da ya faru. Siffar matar shine ta zo da niƙabi, ta zo da hijabi baƙi da niƙabi, sannan kuma da yaro ko yarinya goye a jikinta. Matata ba magana ta yi mata ba, bata bata ruwa ba, bata bata komai ba, wanda wataƙila da ta bata ruwan da wani labari ne ake yi ba wannan ba, to bata bata ba. Shigowar da ta yi ta yaye labulen ta ce a bata ruwa, sai matata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya taimaka mata ba ta sake mata magana ba. Kaga wataƙila da magana ta yi mata da ba san ni kuma wani kuma hali ake ciki ba yanzu. Wannan a taƙaicen taƙaitawa shi abin da ya faru da ni a jiya, jiya Asabar kenan, a wannan unguwa tamu ta Tsohuwar Kwata a kuma wannan birni na Gusau. Ina amfani da wannan damar.
Da farko kafin ka yi kira ga al'umma, da ta shigo gidanka wani buɗe mata ƙofa ta shigo, kuma kai tsaye ina ta nufata, kuma da ta nufata ta yi ma wani magana ko me aka kalamanta na farko?
Dama al'ada ai gidana a buɗe yake. Gidana kuma a mafi yawancin gidana kamar gidaje ne na talakawa masu ƙananan ƙarfi. Gidana ɗan ƙaramin gida ne, gida ne a buɗe. Don haka da ta zo babu kowa a gidan daga matata sai wannan ƙaramin yaro. A gidana an saba kullum za ka iya isko yarinya biyu uku suna aiki saboda suna taya matata ayyuka, duk ɗiyana ne don ɗiyan ne. So a wannan lokacin sun gama ayyuka saboda jiya Asabar yara suna makaranta, an gama kai musu abinci da sauransu, kuma an yi mopping ɗin gida. An gama dukkan ayyukan da suka shafi gida tun da bayan sallar la'asar ne, har abincin dare ma an kammala. Don haka yaran sun riga sun fita. To kafin su dawo ne da magariba abin ya faru. Don haka ita kaɗai aka isko a gidan, sannan ba abun da ta ce mata ga bayanan da ta yi. Kawai dai ta ganta ta ita dai kawai kamar ta ganta ta faɗo ne don bata ji zuwanta ba. Kawai ta ganta ne ta yaye labule ta ce ba ni ruwa, ki ba ni ruwa, ki taimaka min da ruwa. Ki taimaka min da ruwa, ba sallama, ba wata magana ko ta ambaci sunanta ko ta yi wani abu, babu wani abu da ya faru a cikin waɗannan.
Ba sallama ba ko
Ko ɗaya ba abin da ya faru. Kawai dai abin da ta ce, ki bani ruwa, ki taimaka min da ruwa. Sai matata ta miƙe ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta yi ƙuryar ɗaki. Sai matata take cewa, sai take ce ma matata, ba za ki bani ruwan ba, ba za ki bani ruwan ba in ba wannan yaron. Sai ta dawo wurin, sai ta dawo daga bakin falo ɗin, sai ta dawo daidai wurin drum ɗinmu na ruwa, sai ta tsaya. Wani abu da zan iya tunawa wanda ban mance ba, bari in bayan matata ta farfaɗo, sai ta ce min a zubar da ruwan drum. Sai na ce me ya faru? Ta ce a dai zubar da su. Na ce ta yi musu wani abu ne? Ta ce a zubar da su kuma a kawo min yaro na, cewa da wannan yaron nata ƙarami. Wanda dai mun bi umarnin nata na zubar da ruwan drum ɗin tun jiya. Muka zubar da ruwan drum ɗin kuma aka wanke drum ɗin. Yanzu da safen ne na sa an ka sake zuba wasu sabbi. Wannan dai actual shi za a ce abin da ya faru.
Tun da yanzu wannan abu ya faru da kai, ya mene kiran ka ga al'umma akan wannan sabuwar annoba da ta shigo cikin al'ummar mu?
To ala ayyi halin dai ai dalilin ma shigowa ta a wannan kafa har in amince a yi wannan tattaunawa da ni shine domin a faɗakar da mutane halin da ake ciki. Ita yanayi idan ya zo runguma za a yi a kuma san menene mafita. Shi dai taimako tabbas ya kamata a yi shi, kuma musamman yanzu silar ko kuma yaudarar da irin waɗannan mutane suka ɓullo da shi shine ko gidan kafirai ko gidan wa ko gidan majusawa ko ma wani irin gida ne, ko gidan mai kuɗi ko gidan talakawa, ban tsammani akwai inda za ka iya zuwa ka sallama matsayin ki na mace ki ce a ‘yan miki ruwa ki sha ya kasa ‘yan miki. A al'ada musamman dai matsayin mu na mu da muka al'adanci al'adar malam Bahaushe da ɗabi'a ta addinin mu, mun al'adantu da yawan taimako. To kuma taimakon ruwa ko ina ana ba da shi. Za ka ga duk inda ka ce a baka ruwa za a iya baka ruwa, ba a nan ba amma kusan ko ina. To za su zo da al'ada ko kuma sun zo da ɗabi'a cewa a ‘yan musu ruwa, ko kuma a'a da Allah ka ara musu banɗaki, da Allah mace ce ta zo, tunda ka san mace ba ta iya riƙe fitsari a al'adarta ba kamar namiji take ba.
Kuma ba ta yi bakin hanya.
Yauwa, don haka ba ta kuma yi bakin hanya kamar kai namiji. Don haka a duk lokacin da mata suna tafiya sun ga dama sun kawo ga wani gida, su ratsa su shiga gidan su ce don Allah a taimaka musu da ruwa don Allah, ko kuma za su ɗan shiga banɗaki ko makewayi ko kuma toilet da turanci. Akwai buƙatar dai mutane su ɗauki mataki. Na farko dai gidajenmu maimakon buɗe da muke barin su su zama wataƙila rufe, ko kuma idan ma ba za su iya zama rufe ɗin ba, ya zama in an yi sallama maimakon ki ansa kin ansa sallama to ki zama kina wani wuri daban ke matar gidan da za ki ga wace ce ta zo ta yi miki sallama. Saboda lafiyar ke tana da matuƙar muhimmanci ko kuma lafiyar iyali tana da matuƙar muhimmanci a musamman a halin da ake ciki yanzu. Ana ta abinci, in yanzu matsalar iyali ta shigo ta hanyar rashin lafiya, nauyin da zai shiga ga magidanta yana da yawa. To kuma tun da wannan kamar wata annoba ce wadda ba mu ma saba jin ta ba, yanzu ne ta zo muna, akwai buƙatar mu ɗauki matakai. Ɗaya daga cikin matakan da na gani ya kamata mu ɗauka, ƙofar gidanmu ta zama ko dai rufe ko kuma idan an yi sallama mu san wane ne ya sallama kafin mu ba shi izini ya shigo gidanmu. Sannan idan ma da buƙatar cewa lallai wani ya zo yana da buƙatar ruwa, to ga waɗanda suke da irin ruwa irin na leda kamar fiye wata haka, kin ga damar ki ajiye wani wuri ki ce ta zo ta ɗauka, ta zo ta ɗauka, kada ki yarda ki haɗa hannu da ita wurin bata ruwa. In kuma ta ansa ta juya ta koma, in ma dai har taimakon ya zama ana ganin cewa dole ne sai an yi shi a wagga gaɓar. Amma dai a wannan gaɓar saboda halin da ake ciki a yanzu, ba an ce a dakatar da taimako ba, cewa ka dakatar da taimako ko ka yi kira a dakatar da taimako ka yi saɓa ma shari'a, don bai kamata ka yi hakan ba, domin ba kowane mutum a mugu ba, dole akwai na ƙwarai akwai mugu. Muna da fatan Allah ya tsare mu daga miyagun da kuma cutarwar da za su yi ga al'umma.